Jin mun tsaya akan abin da ya shafi maganar waɗannan mutanen da suke jayayya da abin da ya shafi annabawa, har aka babbawa masassalai daban-daban kala ɗaya bayan ɗaya, da inda Allah ta'ala yake cewa waɗannan mutanen da aka ce musu wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, kai mutanen banza ku ware daga cikin muminai, sai a gara daga jin wannan kalma sai dai a ga wasu suna ta fita. Wannan ne haƙiƙanin sabati da ake nema ai. Ka san sabatin wajen ƙwami daban, wannan ƙarami ne wanda in mutum ya ji ƙarar bindiga in shi ma zuciyarsa bindiga ita ma wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna take ai. A gani wata na shakku yana cewa ba wanda ba a yi shi da tsoro ba, kowa yana jin tsoro, amma in gumu ta yi gumu mutum biyu ne suke samun sabati, daga cikakken mumini sai cikakken munafiki. Haka Malam Turi ya ce in kwami yayi kwami to mutum biyu ne kawai suke tsaya a wajen, daga cikakken mumini sai cikakken munafiki wanda ya san shi yana da ID card da zai gwadawa azzalumai. An lura? To amma marasa lafiya sai inna rududu. To shine ita ma mumtazil yawma ayyuhal mujrimuna, kamar yadda ka san bindiga a wajen program. To wanda bai gama tsaro komai da komai ba sai abin nan. Amma fa akwai hikima fa. An lura? Ka san akwai gudun da aka yarda da shi ai, wanda zaka buya. Yawwa, amma in ka danna da gudu ka je kana ce a taimake ka kana neman mafaka ko, to kaga akwai matsala. Ya akai? Ce wallahi wayannan mutanen ne ban san za a yi musu haka ba, muka to tare, ko kuma hanya ce ta haɗa ni da su. An lura? To kaga an samu matsala ko? To wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna, kaga ta nan ma ba ta da daɗi, muna neman sabati a kanta. To bana da ne wannan. To wannan ita ce zaka nemi sabati ba. Ka rinka tuna da wannan ranar da Allah zai tsawa ya ce duk wanda ba namu ba ya ware. To ba fa sai an ce kai wani tafi kai wani, a'a, yanda ka san irin an buga bindiga baka da imanin nan. An lura? Dam ba sabati na duniya. In mutum ya ɗirka da gudu to sai dai kuma sati na sama a wajen ta'alim. A ce wane turan nan ai kana daga dama ta, ai harbin nan na farko kawai da ne wani haka haka kawai shi kenan. Kaga ya a shi ma bai sanya haka ba. An lura? To kuma in ka ga mutum ya danna din har wala ai ba dariya za ka yi man ba. An lura? Sai dai idan yana da cika baki ne, cika malam wani ka ba mamaki ya ce kai ai ban san haka abin yake ba. Ai kai dai brother Allah ba mu sabati. Yanzu ne zai rinka roƙon Allah, amma da gani ke kawai tunda dai an ce an mutu aljanna za a je, Allah ya laushi bai da matsala. To kawai sai ya ji an burƙaƙa ta sai kawai bai san ma ya danna da gudu ba. Wani gudun ba a sanin ana yi ba. Ruhu wai mutum ya ce kai ashe ba an ce ana neman sabati sai kun koma sai duka yan matan ma ba. An lura? Shi kuma sai ya dawo duk cikin kunya. Kaga duk wannan gwaji ne. To wamta zai yi ta fi haɗari ta kiyama, domin ita in mutum ya ruga shi kenan, nan ko in mutum ya gudu yana iya gyarawa ya tuba ya ga da meye da meye yake yi, wanda da an ce suna sa mutum ya ruga bai yanzu shi gashi. Akwai wata kalma da sai suka ce mana taimakon da dan uwa zai mana shine ya rinka cin halas, saboda kar kwami ya zo ya ba mu kunya. To wannan ita ce wa mutazil yawma din ta bindiga ba. Wa mutazil yawma ɗin nan in mutum yana cin haram to haramun ne kuma ya tsaya a wajen kwami. A gani kuma akwai lauma ta haram ko akwai kuma mutunci na haram ai. Yanzu misali in zan gaya Malam Shamsu magana yanzu ko ai gani gashi Malam Shamsu an yi kaza an yi kaza, ko in ce a daina lahiya lau. Amma in baya nan sai ne magana na ce Shamsu kaza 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 yake, to wannan ma na ci haram ai. Ita ma wannan haram din ai haka take. Kuma an ma kwatanta mana cewa a yanzu abin da aka ce mana mu guji giba, aw hibbu ahadakum an ya'kula lahma akhihi maitan. Yanzu dan adam ko yanka shi akai, in Allah ya ce ɗayan ku zai so ya yanka dan uwansa ya feɗe ya soya ya ci, a'a sai ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa matacce ba a dafa ba, ya dinga yaga da ya rasu a ci wannan ba a ce ya rasu ne, ce mu a garin mu haka ake. An lura? Kwanaki na mana misalin wasu 'yan yankin Rijiyar Lemo ɗin da suke wajen kudancin nan garin neman kuɗi, suka je wani gari. Ashe shi garin mutum bai da lafiya kowaye kawai haramun ne a baka, kawai gyara ka za a yi. An lura? To su sun je neman kuɗi garin, to ba su sani ba, su ba san fikihun 'yan garin ba, sun sauka gidan mai unguwa kawai ɗaya ya fara zazzaɓi.
Guda biyun suna nan sun suka je gona. Kai mai unguwa wani tuno ga ka zo shagon baki ya ga ɗaya kwance. Lafiya? Ya ce wallahi ba ni da lafiya. Ce baka da lafiya? Ce ba batun Allah ya sauƙi. A nama ya samu. Kawai sai je turo matasa ya ce bakin gida na ɗaya yana nan bai da lafiya, a je a gyara shi. Kuma suka zo suka gyara. Suka yanka suka yi masa komai da komai. Kan su dawo daga gona an gama komai. Da aka kawo musu, sun zo an kawo musu abinci, to da nama a kai. To da za su zauna su ce suka ce ina wane? Ya ce ai ba kuma na bayani da wani ba. Sai da na zo da ba da haka ba ai kaga da an ba da ba a kyauta ba. Kun tafi gona na zo na gan shi a kwance sai ce ai bai da lafiya. Shi wannan naman sa ne an gyara shi, ai mu nan haka ake in mutum bai da lafiya ba a barin sa. Ɗayan zai ruɗe ya ce kai baka da hankali. Ko baka lura ba? Ita baka da hankali kawai shi ce to mai ce to shikenan Alhaji mun gode. Sai suka yi shiru. To shi ne yanzu ɗayan da ya ruɗe ɗin da ya ce wai yanzu zai fara mutane kururuwa ce baka da hankali duk gyara ma ne mu ma ɗin gaba. A rasa ma wanda zai je gida ya faɗa. To shi kenan kawai sai suka shiga ɗaki kamar ci za su yi. Kuma yadda suka ci shinkafa naman dai sun ware. Suka ware aka yi tsum kuma ya zuru. Ana jimawa da magariba ta suka ce zakara ya ba su sa'a. Sai kamo hanya rabin tafiya ƙasar suka fito da waje. An lura? To da suka zo nan ne gida suke faɗa da aka ce ina wani. Kaga in yanzu ne a wahalar kashi ɗin nan ca za a ba za a yadda ba. Ko duk da wancan lokacin wanda ya ba mu labarin kamar ya gwada ma an je an yi ta haƙiƙin lamarin da ya da yanzu ne lokacin waya kaga ya sai su rikodin ɗin shi mai unguwa ɗin da sauransu. Da shinkafa da aka kawo da naman ɗan uwan nasa a gyara tsaf sai ci. Kaga da sai da suka fara cinyewa fa. Kaga da an samu matsala. To ka irin wannan kenan ko? To abin da ya shafi wannan gulmaci ga waɗannan gyarawa suke su ci amma kai kaji ba za ka iya ci ba. To cin haram ba iya dukiya ba ne kaɗai, hatta maganar da bata cancanta ga ɗan uwanka ba an gwada mana cin namansa ne ɗanye, ka kuwa wannan haramcin ai ya fi muni. To shine sai yake cewa in aka ce wa mutazil yau ma yawa sosai suka ce mutum ya ci halas ko? Yanzu kaga a social media ka ci halas ko a majalisa ka ci halas, an lura? Yawwa, to laha halau kenan. Domin in ka faɗi abin da mutum yake yi daidai ai kaga laha halau ko? Amma in ka ci fuskan mutum ka ce wani kaza kaza ka faffesa masa maganganu kaga ka ci mutuncinsa ko? Halal mutum ya ci? Yawwa, to ka duk ire-iren waɗannan abubuwan suna sawa an zo mumtazul yawma ta nan duniya ko ta lahira. To daɗa dai wannan shine abin da ake mana kwatance. To da aka ce haka sai Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama, in sun ware din ne kuma za a ja musu kunne. Ku yan adam ba mu ce muku ka ku bauta shaiɗan ba. Wancan satin mun yi kwatance da shaiɗanin Adam da shaiɗanin lokacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shiga bultu. Shi na Adamun ne ya shiga bultu a jikin shaiɗanin da ya kashe sai da Zahra. Ƙila wani ya ji wannan magana girum, ma'abuta ilimi suka danna su gane shaiɗanin Adam shine ya shiga bultu ya zo wa ma annabi Muhammadu a mutum sallallahu alaihi wasallam ya aika aikokin da yake kuma har yanzu ai ga an ce mana walaqad azalla minkum jibillan kathira, shaiɗan ɗin nan ya batar da yawa, ya ɗauki hankalin da yawa daga cikin ku. Kuma har yanzu ai akwai wanda ya ɗauko hankali ko idan aka yi wata maganar sai ka ga yanzu ai kaga shaiɗan muke ce amma ba mu ce wani ba, kawai shaiɗan muke cewa. Mai ilimi ne zai san da wa ake, mai ilimi. Shi kuma mara ilimi ya ce ka ba Allah ne wannan shaiɗanin ya kashe sai da Zahra, eh kaza kaza kaza. Yawwa, to ka gani ka ko ba kuce da aka bashi littafi ya je duba an ce an kashe sai da cewa ne na ga ce je ka duba. Da ya je dubo da ya dawo bai ma satin bai zai ce ka ce an namun ka bi. Yawwa, to ka shi ne ya ce an ne ka ce an namun ka bi, ce a kaga ce a wallahi an Nana a kaga mutum da kai wari ko da kai ne sai ce to shikenan da. To kaga ya je ya duba kenan. Shi yasa aka ce ayi karatu. Rayuwar duniya ba ta yiwa da jahilci, balantane ta lahira. Rayuwar duniya ba ta kyau da jahilci, balantane ta lahira. Rayuwar duniya ba ta haske, ba ta tsafta da jahilci, balantana ta lahira. Kun gani ko? To dole mu tashi mu karatu saboda wasu suna nan suna biyan shedan ɗin nan fa. Walaqad azalla minkum jibillan kathira. Iblis daga cikin ku ya batar da gungu da yawa, jibillan ma aka ce gungu gungu, gurub gurub. Sai da sai kawo batun da manzon Allah ya yi na rabuwar al'umma gida 71. Yace dukka cokaf ɗin rabe-raben ahalin Ahli sunna a matsayin ɗaya suke. Duk ɗan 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 da ake ka a cikin ahli, wanda in kai ka cokaf ɗin za ga ahli sunna ne, sun sai sun ce a matsayin kaso ɗaya suke. An lura 70 a cikin mazhabin Ahlul Bait suke, to a cikin su shine za a ware ɗaya. Haka su sai suka ce ƙwaya ɗaya jal shine amma Abba Nuhu ya ce to walla ba marja'i ba, kowa ne na haɗu magana ban binta ɗayan nan shi na wanda mallan zai ke ka jagoranci bisa kai ne. An lura? Ya ce walla ko ba marja'i ba, kowa ne na a gari a tun da dai 70 ɗin nan da shi ana dama kuma Zamfara ne sai kai ziyara. Su sai suke wannan jawabin na Zamfara ne. Mutum ya je ya nema daga wannan ba su ƙara zuwa ba aka yi waƙiya. Ko yanzu ka nemi jawabin da sai da yawa Zamfarawa, in ka je ka saurare shi to zaka ce ma'ana rage ma'ana. Kaga al'umma to kaga wala qad adalla minkum jibillan kathira, Iblis ya batar da gungu da yawa daga cikin ku kuwa ku yayan Adam. Alam ahadnaikum ya bani Adam Allah ta abudu shaytan. Ka gani ko ban ce ka ku bauta masa ba ko ka saki ya ja da yawa. Wala qad adalla, gashi yanzu kun zo wa ani ibuduni ku bauta mini. Ka gani haza siratul mustaqim, ce muku ga tafarki madaidaici. Aka ce kuma sai gashi kun zo mana wala qad adalla minkum jibillan kathira. Ko ga Iblis din ya ja gungu da yawa ga kunan group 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 group, ga shehunai da ustazai da maraji'o'i. Yes, ya samu marja'i jagoran mutanen shaidan suna nan da yawa. Kaga nan ya kamata mutum ya tarji'i. Sai marja'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yawwa, yanzu ka samu marja'i. Amma akwai marja'in da ba wajen Allah zai jawo mutane su je ba, kuma marja'i ne ya cika sharadi. Ai sharadi ne yake tisabi ko? Yawwa, amma mujaddidi fa ikitisabi ne? A matsayi ne ladunni. Haka nan imamanci ikitisabi ne, matsayi ne ladunni. Haka nan nubuwa da risala, duk wannan matsayi ne ladunni. To waɗannan su ne ake bi. Amma a wancan ɓangaren duk da ba wannan ba, ba ladunni ba, ikitisabi ne yake samarwa ka zama babban malami, marja'i, mujtahidi. Duk a nan za a iya samun Iblis zai iya rabuwa. Ikitisabi ne ma kamar kai ta karatu, ka shiga nazire, kai firamare, kai sakandare, ka tafi karatun gaba da sakandare, kai tai ka kai level, to ikitisabi kai. Ka hada da wanda yana dan ƙarami ya taso ya san komai, ya haddace Qur'ani kamar kai ana kamar da shi ba ta haife shi, imana da shi ta haife shi. To na shine ilmin ladunni, irin ilmin sai da Zahra salamullahi alaiha. Manzo Allah ba koya mata karatu yake ba. Bari in ƙara faɗa wata maganar. Har Qur'anin annabi aka saukarwa, amma bai koya mata, sai dai ta bita. An lura? Sai da Zahra bita take, kamar kai ɗanka ya je ya dawo daga makaranta, koya maka ko wacce kake maka muraja'a. To haka take. Ka gani ko? Yanzu in kana da rediyo guda ɗaya sai ka danna kaset lokaci guda sai ka danna shi, wace sifika ce ba ta yi daga ciki? Na'am? To Fatimatu bid'atun minni. An lura? Duk sanda wahayi ya sauka, ya shiga Fatima, ya shiga Ali. Kawai ba za su yi magana ba ne saboda wa Ali Muhammad ga mai magana da abin nan. Amma ba koya musu ake ba, sai dai su yi bita. Yau kaza ne ya sauka, yau an saukar da kaza, aya kaza yau ta sauka. Ba wani abin gannan. Yanzu in aka ce kasetin, ai akwai wanda yake akawun na banki ko, sai ya zama an yi alert zai ji, zaka ji, zan ji. Akan yi wannan irin abin haka, in an turo abu sako zuwa ga akawun ɗinsa, za ka gani, zai gani, wancan ma zai gani. To haka wahayi yake zuwa manzon Allah da Ali da Fatima. Ka gani? Su kuma sai a'imma, yanda ka san zanda ko flashiya, su ma haka suke musu. Duk wanda ya zo kawai sai a buɗe, sai an taya ma duk sako tun daga Adamu. Shi sa ko mun ƙanƙantar imami in ka sa shi a gaba, in ya fara shara ma bayani, kana ji Imam Mahdi ba lokacin da aka haife shi, ka ji fa bayanan da ya fa keta abubuwan da Annabi Isa ya yi. Ka gane, ya fi yawan abubuwan da Imam Mahdi ya amma ya ilimin sa. Allah ya kai mu gobe. Allah. To wannan shine misali abin da ake kawa. To Iblis nan sai kuwa sake ya ja da yawa daga ciki, alhalin kuma mun ce muku ga siratul mustaqim. To aka ce to yanzu ku an riga an gama, hadhihi jahannama allati kuntum tu'a, ga jahannama da aka yi alƙawarin wanda ya bi shedan ku wannan gungu. Islauha yawma, yau sai ku shiga ciki, bima kuntum taksibu, saboda iktisabin da kuka yi. Kaga ai akwai shakawa ladunni, Babu shaqawa ladunni. Babu shaqawa ladunni. An lura? Ba shaqawa ladunni. Duk wanda ya zama shaƙi a hankali ya tarbiyyantar da kansa tun yana ɗan ƙaramin yaro. An lura? Babu shaqawa ladunni. Amma isma akwai ladunniya. Saboda haka iktisabi suka yi. Duk wanda ya gani a wuta shi ya nema. An lura? Duk wanda ya gani a wuta shi ya nema. A gani ko? To saboda haka iktisabi ake na abin da ya shafi shiga wuta. Allah baya yin kyautarta sai ka nema. Amma ita rahamaniya akwai wani ɗan dalili da za a yi mutum sai Allah ya zindima ma kyautar da baka kai ba. Baka kai ba sai Allah ya ma kyauta. Yanzu ba an gaya mana abubuwan da za mu yi ba a ba mu lada irin na annaba, lada baka shahada ba a baka lada irin na shahidi. To wani abu ne kawai Allah zai faɗa in kai wannan abun khalisan lillah, shi kuma sai ya faifaye ma. To kaga wannan ita ce yake bonanza, rahama ce yake bonanza, rahmati wasi'at kulli shay. A gani ko? Amma ita azaba a daidai da abin da mutum yi shine zai same shi. To Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya mana rahama dan muna ciki. Al yawma, to shikenan. Kaga an ce jahannama za su shiga saboda dalilin abin da suka yi ko? Ya ce to kuma yawma al yawma nakhtimu ala afwahihim. A yau wannan wunin su ‘yan wuta da suka shiga cikin wuta, Allah ya ce nakhtimu ala afwahihim, za mu doɗe bakinsu hatta la yaqdiruna ala kalam, ba su iya magana ba. Za mu rufe musu baki, za mu dankare bakinsu, mun kulle, ya gama iya magana da ya nan duniya ta isa. Ya ce wa hadha mawqifun min mawaqifil qiyama, wannan kuma yana daga cikin matsayi, kowa akwai matsayin da ya samu kansa a ciki. To wa'yansu wa'annan da ake gaya mana an ce su za su samu kansu a matsayin ba su iya magana ba a gaban Allah Maɗaukakin sarki. To ya za a zuba da amsa? Wa zalika hina yukadhibuna fi aqwalihim, sun kasance suna ƙaryatawa a zantuntukan sun an faɗi abin da Allah ya ce ai sai su ce ƙarya ne, sun ƙaryata kenan. Ko kuma yakdhibuna fi aqwalihim, suna yin ƙarya, ko yakdhibuna ko yukadhibuna, ko su ƙaryata ko kuma su ƙagi ƙarya. Misali wani ya ƙagi ƙarya ce wane ne halifan annabi ba Ali ba, ya gaya jama'a ya tashi ya kwara musu bayanai, to yakdhibuna kenan. Ko kuma an ce Ali shine magajin manzon Allah, ya ce duk ƙarya ce, yukadhibuna kenan, to sun ƙaryata kenan. Ko su ƙaryata ko su yi ƙarya, ko a faɗa su ce ƙarya ne, ko kuma su su ce ai gashi annabi bai wasiya ba, kawai zaɓi katika aka yi, takara aka shiga bayan annabi, ko PDP ce da wace ce oho, aka yi takara aka zaɓa, aka shiga aka yi inconclusive da jan gemu da kokowa da ƙyar aka wani ya ce shi kenan, ba zan faɗi shaidan ɗin wani shaidan na Adam ya zo ya ce wai wane ne kawai shi kenan, sai dinga ja hannun jama'a ana mabaya, ya ja hannun ya dankara ce kai baya, wannan ma ya ja ya dankara ce ka masa baya, ja mu je kai ne a gaba. An lura? To shine shina yukadhibuna ko yakdhibuna fi aqwalihim, azantukan su duk an gane wannan. Wala yaqbaluna bishuhudi, ba sa karɓan shaida ko kuma ba a karɓan shaidar su. Shuhud kamar a ce in ka kawo masa hujja, ana cewa mahallin shahid ko, to an kama mahallin shahid na inda annabi ya ce Ali za a bayansa a cikin hadisi da ayoyin Qur'ani, sai su ƙi su karɓa. An lura? Ko kuma su la yuqabbiluna, ba sa muƙabalan wanda suke wa da mahallin shahid, a dai yankan duro, ba sa cewa ga aya ga hadisi inda Allah ya ce abuwa ne, ga aya ga hadisi inda Allah ya ce abuwa ne, a yankan duro kawai suke. An lura? To shine yaqbiluna bi shuhudi, karɓar shaida mahallin shahid, ko kuma yuqabbiluna, su rinka muƙabala waɗanda suke magana, su rinka fuskantar ku da magana da mahallin shahid aya ta hadisi ba su da shi. In ma ka ce a kawo aya ko hadisi, ya ce to shikenan, tunda ba za ka yadda ba, ai Allah ne da ya faɗa. To a ce aka yi da maka kayan da Allah ya faɗa. A gani hatu burhanakum in kuntum sadiqina, mu muna da su. Ko a kabari mala'ika ya tambaye mu me yasa ka ba Ali? Yace saboda shi Allah ya ce abi. An gani? Shi Allah ya ce mu bi. Bayansa gawa ne, bayansa gawa ne, bayansa. Yanzu muka ga yan gata ne, mun samu kaso kaf. Imamu za mu mu shine imamul mahdi ajalallah ta'ala farajahu wa sharif gaba ɗaya. A gani ko? To shine wato kallimna yawwa naktimu ala afwan, mu dode bakunan su ba sa iya magana. Saboda me?
An kawo mana dalilai. In za su faɗi magana ba sa faɗa gaskiya, ko an faɗa masu gaskiya sai su ƙaryata, ko kuma su faɗi magana ba hujja, ba aya, ba hadisi, ko a gaya musu aya da hadisi su ƙaryata. Duk wannan shine fuskokin su ne. Wala bi kitabihim, ba ma ko da na cikin littafin su. Ai ka san muna ce a cikin littafin sunna akwai shi a sun ce kaza ko, to ko a littafin su ba su samu wa kansu hujja ba. Wa tukallimna aidihim, to wani in mun dode wa'annan masu wannan laifin, in mun dode masu kinsu, sai hannayen su ta bayani rawai rawai. Hannu ya ce da ni ya taɓa wance, da ni ya ɗauki kayan wani, da ni ya maru wani, da ni ya kukin ya sa magjin a jikin bindiga ya dinga harbin mutane a gyalle su, da ni aka kamo, da ni aka kamo, da ni aka ita faɗa. Hannaye su ta bayanai. Ka gani ko? Abin nan bima amilu, ayyukan da suka aikata. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibu, kuma har wala kafafunsu ta yi shaida akan abin da suka yi iktisabi, abin da suka tsororo wa kansu, da ta ce da ita aka taka, aka ce gidan wanci, aka yi mata kaza, aka yi kaza da ita, aka yi kaza da ita, aka haifi da wane da wane da wane da wane da wane, duk da shi da shi ne aka yi, da ita ne aka taka, aka je aka yi kaza da sauran aika aika. Ita ma duk sai ta kawo kafa da hannaye su yi bayani dalla dalla. Shi ma hatta gaban ɗan adam sai ya yi bayani, hatta gaba. Ka gani, zai ce an yi kaza, an yi kaza. In kaga an dawo sama an yi magana, to harshe shi ma sai ya ce shi ma ya zagi wani, ido ya ce shi ma ya ga kaza, ya ga kaza. Kuma dama shi tunda daman kyamara ce ya ɗauko mai, shi yana yi ma ana gani. In ya ce da shi aka kaza, yadda ka san a fim ko a bidiyon talabijin ana magana cewa daidai lokacin da aka yi kaza, ko ana waƙa kaza, an sabo an harbi sai a gyalle su in a waƙa ne, ko sai a sabo hoton harbu an yi kaza. To shi ido haka in ya zo kansa da ya ce an ga kaza da ni, sai a gani. Wani ma sai an kawo da kai ya ce a nan ai ku kallata ba matsala, ai nan ba a sabo, ai an wuce sabo ya wuce kuma ai daɗa daman can gidan jarabawa ne. Yanzu an halasta maka komai in dai gidan aljanna ne kawai, duk abin da ya gani ya zama maka halal. An lura? To shikenan, Allah ya datar da mu. Ƙafafu su yi magana da hannaye. Fa inna Allah yantiqu jawarihahum, domin Allah zai furtar da dukkanin gabbai. Wannan an yi magana da hannu da ƙafa ne kawai, amma dukkanin gabban mutum za su yi magana su ba da shaida abin da aka yi da ɗan adam ya aikata a nan doron duniya. Litashhad alaihim, dan ta ba da shaida akan su, bi sayyi'atihim, da miyagun ayyukan da suka aikata. Ai an kawo mana cewa uhuyu amrana rahimallahu man ahya amrakum. A ƙarƙashi an kawo duk wanda ya zo ya haɗa wajen wani mahfala wanda ake tunawa da abin da ya shafi manzon Allah, haihuwa ce ko aurensa ne ko fara wahayi ne ko duk wani ɓangare da kasan ana rayawa da yake da alaƙa da annabi, yawmul bi'itha, wani wani ne. To duk wanda ya tako daga gida zuwa nan wajen, to wannan tafiyar da kai ta yi deleting ɗin takun da kai zuwa wani waje wani sako. Yanzu an je lahira ba ta da wannan ta yi rikodin ɗin da wanda ka tono wajen alheri, raya al'amarin annabi da iyalan gidansa, ko wajen maulidi da hannu ne ka zo aka yi aiki da kai, shara aka yi kai a harsa sun more si ka fasa ka fasa share share si ebe ledodin fiye wuta, hannu sai ya dinga bayani da ni aka share hanyar tattaki an tashi tun da ya Kano har Zaria, mu ne muke share ta. Ga hurul ɗin suna ta buɗe gefe, ko baka lura ba, hannun mutum yana bayani dalla dalla. To kaga alheri kenan. To haka in ka zo wajen taron maulidi na manzon Allah, bari in ce maulidin daɗa, ko da jaje ne ka zo tayawa, to tafiyar da kai ta shafe zunubin ka na taku, zaman da kai ya shafe zunubin da ka je ka zauna wani waje ka saurari wani abu, jin da kai zunubin ka na ji ya ƙare, ƙanshin da ka ji a wajen zunubin ka na ƙanshi ya ƙare, abin da ya kalla a wajen, abin da idon ka ya gano, duk an yi deleting ɗinsa, furucinka, duk abin da ka furta. In ai ka san an zo wajen taro ko na juyayi ne, ana yin furuci ko ba a yi? Ana furuci. Daga an zo wani kalma an ce Imam Husaini ya ce hal min nasirin yansurna, sai ka ce labbaika ya Husaini. To duk wata furuci da kai kuma wannan na laifi daga wannan yanzu da an kankare shi. Jama'a, wannan gara basa sai a batta. Ka gani ko? Kaga mutashakkiki ne, ba su ji daɗi ba. So za su tashi gobe kiyama cikin shakawa, domin su wai dogaran su sallah da azumi da zakka, alhalin ga taki sun bari. Kana da masara da gero da dawa, ka je ka gona, ka ce kai dai tunda dai ga ƙasan nan an yi ruwa ka shuka, ba ruwanka da wani taki, ba ruwanka da wani noman ma ba za a yi ba, ka da gida ka kwanta. Za ta yi kyau? To sallar da mutanen da ba sa raya wa'annan sha'ayar din na manzo Allah da haka take ba. Kila wani ya ce ka ji ba, Kaji ba sallah fa wajibi ce. To wannan shi kuma tilan ne. Uhuyu amrana. Rahimallahu man ahya amrana. Addibu auladakum ala thalathi khisalin. Da me da me? Hubbu nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'ani. Gashi muna yi. Me muka rasa a cikin wannan abubuwa? Kai, mun gode ya Allah. Allah ya taimake mu. Allah ya tabbatar da marhama annabi ne. To shikenan. Sai ce to in aka yi haka yanzu ba kafafu za su yi magana su tona asirin kowa ba? Sai kuma Allah ta'ala ce walau na sha'u la masana ala a'yunihim. In muka ga dama kuma har wala wa in nasha'u a amaina ha, sai mu makantar da ita ayunu din, jami'in idanuwa kenan na duk jabberan nan gaba ɗaya. Allah ce in na ga dama sai yanzu misali an kai mutane sun yi wani laifi, aka ce duk ku zauna, duk ku zauna. An lura? Sai ni ga ce Allah ya labe a ce maka kai in na ga dama kan ce duk ku kwaɓe rigunan ku, kowa zauna ku yi kwance a nan gurin. Dan na ce ma ku zauna. To wannan ita ce irin abin da Allah ya faɗa. Walau na sha'u da masana ala ayunihim. In ma ga dama sai mu shafe idanu. Shafe ido. A shafe ido zai zamo kamar nan. Ba alama an yi ido a gun. Yanda ka san irin a yi filista a yi ya ake dressing. Allah ta'ala ce daɗa masala ala ayuni, sai mu shafe idanun sai zama ba su da ido in muka ga dama. Wannan fa magana ce Allah yake faɗa. Nau'in abin da in ya so zai yi na azaba, in ya ga dama a bakin siraɗi sai ya shafe idan duk kowa, ai mahau li makaniha, mu shafe ta a gurinta. Fastabaqus sirat, sannan a burɗaɗa su a ce a haye siraɗi. Fa anna yubsirun, Allah ya ce ya za su gani. To akwai fa wanda za a yi haka, a ce a hau siraɗi da idan ma ya ƙare, gwargwadon yanayin imanin, gwargwadon wilaya ka, gwargwadon siraɗinka, gwargwadon ƙarfin wilaya ka. Yasa ba a so na ɗinka ya rinƙa kaɗawa dangane da wilaya jagora, wilaya imami, ba a so na ya rinƙa rawa. Za ka je ka samu zaranka na siraɗi yana kaɗawa. In imanin ka tsakaninka da jagoranka yana kaɗawa, lange-lange ne, yana nema ya cire, to in ka je siraɗin ka ma ya dinga haka. Ba kwanaki wani mutum ya turo wani abu nasa a media ba yake ta kuka yana cewa ga jama'a suna ta faɗa a siraɗi da kira ke haihuwa ana kaza. Wani ne bayan Allah ya taɓa turowa haka, ya ce wani mafarki an yi tashin kiyama kuma duk ƴan uwa ne. Sai aka ce ai wannan kaza yake wa jagora, wannan kaza yake wa jagora, wannan kaza yake wa jagora. Ka gani ko? Jiya shekaran jiya ne wani ke ban labari wani katon ɗan caca ne a garin su ya rasu. Sai ɗan satin nan ne wani ya mafarki da shi, sai ya gan shi ya zo da fararen kaya, sai ya tambaye shi, ya ce wannan na ganka fefes da kai. Ya ce dan baka san wahalar da ya sha ba, ba zan ce na sha ba. Tun da na baro garin ku wani mutum baƙi ƙato ya riƙe ni gam, kullum ƙara riƙe ni yake, kullum aka wayi gari ya ƙara mun riƙo, ya tsananta mun riƙo yake. Tun da ya ce tun da baro kuma ya kai shekara 2 da mutuwa. Wannan kuma a satin nan ne shi wani buraza ya yi mafarki da shi, ya ce na ganka da fararen kaya. Ya ce wallahi idan baka san wahalar da na sha ba. Ce ya aka yi? Ya ce ai tun da na baro garin ku na haɗu da wani mutum baƙi ƙato ya riƙe ni da ƙarfi, kuma kullum aka waye gari ƙara riƙe ni yake. Ci kawai yau ɗin nan da ka gani na to wani ne ya zo ya ce masa kai wannan da ka riƙe ba gane shi ba, shi ne fa wanda yake tura 'ya'yansa cikin 'yan shi'a in za a yi program yake cewa in dai harka ta malam Zakzaky ce a je a yi. Salli ala Muhammad. ‘Ya'yansa dan caca ne, bai da aiki sai caca. Amma ‘ya'yansa ya tara sai ya ce duk in na gan ku da wani aboki ba almajirin malam Zakzaki ba, Allah ya isa. In na duniya kuka yi wani abu ba harkar da malam Zakzaki yake ba, Allah ya isa. Da hakan sai ya ce ko bai akwai wani yaro ana ce masa Musbahu, ko wasu Musbahu ku tafi wajen abin da suke yi. Yana wannan a ganiyar ne fa sai ya rasu. Da ya rasu shine sai wannan dan uwan kuma ya mafarki da shi bayan shekara 2. Wannan mafarkin bai fi sati ba. Sai ce ya gan shi cikin fararen kaya fas, ya ce kai wane ya haka? Ce kai dan baka san wahalar da na sha ba. Ce akai? Ya ce wallahi tunda na baro garin, wato duniya kenan, na haɗu da wani mutum baƙi ƙato ya riƙe ni ram, ina zuwa ya kama ni ya riƙe ni gam. Kamar a ce yanzu ana kai ka mutum ya laifi aka kai ko wani ɗan sanda, yana zuwa a sa wani ya ci masa kwala riƙe gam, kuma kullum ƙara matsanta shi kuma ya zazzara ido na kallon sa cikin fishi, bai san me ba, bai san me zai ce ma ba, amma da ya gama razana shi.
Shine sai wannan ɗayan ya zo ya ce masa, kai wannan baka san shine yake tura 'ya'yansa, ka manta shi? Shine fa wanda ya ce ina 'ya'yansa duk abin da za su yi kasi wani abu in ba na malam Zakzaky yake, duk abin da za a yi kuma na harka sai ya tura 'ya'yansa. Ya ce sai ya sake shi, sai ya ajiye zuciya. Sai aka kawo wani fararen kayan na yi kwalliya da su. Sai ce kuma kaya gidan da aka ce in je can. Ya nuna masa wani gida ƙerarre haɗaɗɗe, ya ce can gidan aka ce in tafi yanzu. Sai ɗan uwan ya farka. Shi kuma ɗan uwan ka san halin da yake a ciki yanzu, ɗan harka ne amma ya lakwalako. Shi ya daina zuwa wajen program, ƴaƴansa su ma ɗin ba. Kun lura da kyau? To duk jarabawa nan mu yi hankali da kanmu. Ɗan caca ne fa jama'a. Amma ƴaƴansa ya umarta, wannan umarnin ya ƙwace shi, kuma ya ƙwati kenan, shi kenan, shi yanzu ya samu mafita. Amma tun da ya je sai da aka yi masa wannan punishment ɗin, aka riƙe shi gam, saboda a gwada masa meye daraja, waye waye malam Zakzaki. Aka tura aka ce masa ai shi ya ce ƴaƴansa su rinƙa zuwa. To jama'a ku duba ku gani fa. To wannan rahama za ta yi ba jaraba a cikin ta? Yawwa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qaribun. Ahsiban nasa an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu ba cikin fitina muke ba? To mu nemi tsarin Allah, Allah ya ba mu sabati. Amma dai wannan bawan Allah shine, Allah shine. Ka gani ko? To sai ne ce inda mun ga dama sai mu makantar da idanunsu, fastabaqu sirat, kuma a nemi cewa su tsallaka siradi. Ka gani ko? Akwai musabaka ko? To su ruguwa wa siradi. Oh, ba ce duk abu. An lura? To shikenan sai ke cewa ai in harafu an tariq alladhi kanu yaslukunahu fa anna fa kaifa yubsiruna. Idan aka yi haka fastabaqu siratu yana cewa su karkace wa siradi. Ma'ana aka ce ga hanya za a tafi, hanya da mai ƴar ƙarama ce, don kuma da tsere za a kuma abin nan ɗin rami ne ko, sai aka ce an ɗaure wa mutum fuska amma ga gada ce zai tsallaka ta ba ta da makari, an ɗaure masa fuska kuma ɗan katako ne siriri mara faɗi sosai aka sa, kuma ba a yadda ya zauna ba, kuma da gudu ake so ya tafi, kuma katakon ma yana ɗan lage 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 lage, ga fuskansa a ɗaure. Shine aka kace fasabaqu sirat, sai ya zama sun kuskurewa abin da ya shafi siradi, sai daga yayi shi da su da siradin da sai musabaka. To ka taka abu ya yi ƙasa ko ya yi nan haka, ka gani ɗan kuma kafa ka sai ta yi nan kan ya dawo, yaya ba bayani. To haka yake fasabaqu sirat, in yayi kwana yayi nan su kan yi, ko kuma yayi ƙasa sai daga yayi kan yayi sama su ma sun aika kafa su kuma bai nan lokacin ba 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 ba, haka yake. Ka lura? To kaga irin wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. To Allah ta'ala ce in mun gana ma haka za mu. To Allah ta'ala ya mana afuwa. Ba da ima'ihim, bayan ya ce fa anna yubsiru, ya kake ga yasi su gane hanyar siradi ba da ima'ihim, bayan an makantar da su. Walau na sha'u la masakana hum, kuma Allah ta'ala ce in muka ga dama kuma sai mu yi nuska ɗinsu alama kanatihim tun nan duniya, ba sai an je can ba. Duk wanda bai bi Allah ban Allah ya ga dama sai ya nuska. Nuska shine kawai sai dai ya zama wani abu daban, ba mutum ba. Kamar yadda ya mai da wasu al'umma qiradatun wa khanazir, ba an mai da wasu daga cikin gungun mutanen baya ba, wasu aka mai da su birrai, wasu aka mai da su alhanzirai. Daga cikin hujja da ake kafa mana ta hana mu cin tarwaɗa, ita ma tana daga cikin mutanen da Allah ya halakar. Ita ma mutum ce da irin su wannan gaiwa ta ƙarƙashin taɓo mai ƙwafa ɗin nan. Kaga ai an hana mutum irin wannan kifin mara ƙaibabi a baya. To su ma daga inda kaga alhanzir da birai mutane ne aka mai da su haka. To akwai abubuwan da suke a cikin ruwa waɗanda su ma an yi nuska ne. Shi yasa masu ilimin na haƙiƙa ƴaƴan annabi, da abin da kaji an ce a mazhabin albaiti ba a ci, to ka taka a hankali da shi. Kuma ko ba komai daga cikin har wala sanarwa da aka ba da akan ita abin da ya shafi tarwara, in mutum yana cin ta anytime zai iya kamuwa da paralyze. In kana cin tarwada anytime, in mutum ya kamu da paralyze maciyin tarwada, To ba paralyze din ce abin mamaki ba. Abin mamaki shine aka yi daɗe bai kamu ba ma. An lura? To kaga duk akwai irin waɗannan abubuwan daga ciki. Ko da ma ba a ce tana daga cikin waɗanda aka yi suka, to balantana ma lalle a shi'a an ce mana ita ma tana daga cikin mutane wanda suka fusatar da Allah ta'ala ya mai da su haka na Yahudawa. Ma idami sharafihim. An lura? Tare da girman su, in shugaban ƙasa ne yana kan kujerar za a mai da shi ko biri ko kare ko wani abu, kuma a bar shi akan kujerar. An lura? Lamasakhnahum ala makanatihim. Kamar Najeriya yanzu gaba ɗaya, in Allah ya ga dama sai ya nuskarta, ya fasa mutanen ya yi su, kuma kowa ya bashi a inda yake, a inda yake. Kamar nan makaranta, ga nan makaranta karatu muke yi, kenan ba koma gida. Kamar sa da'u mudiyan, ba gaba, sai me kuma? Wala me? Wala hum yarji, ko ba koma gida. Kamar sa da'u mudiyan, in mai tafiya ne ba wuciya, in mota ce a inda take daidai gun da take sai a yi niskar ta tsaya nan kyat, komai dai kawai an kashe abin nan. Kamar talabishin ne ko ciki ana ta hada hada, ka gama ko wajen wata kasuwa ce ka danna wajen kashewar aka, komai zai tsaya inda yake ne ko. To Allah ta'ala ya ce mun gana ma sai mai masa haka. To wannan shi in ya ma ya kashe din kuma, ina application da ake shiga? Fim ne kake kallo lafiya, mutane ne lafiya lau, amma akwai inda zaka shiga application in ka taba duk mutanen kuma sai su koma, ya ake cewa da wani abin da ake nuna yara, cartoon. Mutane ne, amma akwai lambar da an danna an taba duk sun tashi daga mutane sun koma cartoon, saboda ba a so a gane da waye da waye da waye da waye suke wannan abubuwan. To Allah ta'ala ya ce sai ya mai da kowa nuska. Nuska ita ce a mai da mutane wani kala. Ai yanzu dai lokacin application ɗin da mutum yana ganiya ga hoton ka lafiya lau, amma akwai inda da ka shiga sai ka mai da kanka wani abin da gangan, kai ma da kanka in ba kai kai ba aka nuna ma aka ce wannan wane kenan, sai ya ba shi ba ne ba. An lura? Saboda kayan nuska kanka da kanka. To wannan kenan maganan Allah ce. To tun nan duniya da in ya gana ma sai ya yi lamasakhnahum, da sai mai musu nuska ala makanatihim, a bigirran da kowa yake a wajen, ka gani ko, ta inda mu mai da su qiradatan wa kanazi da ko wani abu makamancin haka, ala makanatihim ma idami sharafihim, duk da girman matsayinsa a zahiri na fili zahiri. Yanzu misali in marja'i ne sai a yi nuskarsa a matsayinsa na marja'i, in ɗalibin marja'i ne a yi, in shugaban ƙasa ne, in gwamna, in soja ne, in malami ne haka, in Alaramma ne, in duk sai a yi nuska su kowane a irin nau'in abin da yake. Gashi nan Alaramma ne karatun Ƙur'ani yake, amma aka yi maga ya zama wani dila dila burburi, ce to ai karatun ne zuciyarsa hidilan ne. A mai da kowa irin ɗabi'ar dabbar da yake, barawo ne ɓera ko gafiya ko burgu, makwaɗaici ne kare, mugu ne, gashi nan dai a mai da shi kala abin da ya dace. To Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Wannan kuma to na asiri ne na haƙiƙa. To fa masata'u mudiyan, ya zama ba su samu daman ci gaba ba daga inda suke, ko rayuwarsu ta ci gaba ilal maqasad, yanzu ba sauran cimma buri. To ko da saurayi ne an sa masa rana da wata rana auren bata zo ba, sai aka yi haka. Ko da an ba su suna yawo, amma da an zama birai, shi ma ya mamanta da ita ma, in ma suka haɗu ba ma zai gane ta ba. To ta yi bindi yanzu, ka gashi ko shi an mai da biri, ita ta zama karaya. Kaga ba dama ba masa da'un mudiyal ashi aw al ahabba, ba sauran a ci gaba da soyayya da I love you. In ya ganta kila ya ganta ko ta zama ta murgujejiyar saniya, inda saniya halin ta ya kama ko giwa, shi kuma kila an mai da shi ko dan buri-buri haka, kaga ba I love you. In ta danne shi giwa ce shi kenan ya tafi. Ko to saboda haka masu da'un mudiyan wala yarji'una, kuma ba da zai iya dawowa gida, ba da zai iya dawowa gida. Ka ko dabbobi ne ai wasu sukan gane gidansu ko. To amma in Allah ya wannan nuskar, ya yi nuska har ƙwaƙwalwa komai delete all na kwakwalai da abin da aka sani, sai dai kawai ai ta yawo kuma gashi nan zabar gada. To shine yake cewa wala yarji'una ila ahlihim idhil mamsuku la yakunu lahu maqsad, domin duk wanda aka yi nuskarsa to yanzu shi bai da wani target, bai da wani makasad, bai da wata manufa, bai san ma me yake ba. Kash, Allah ka rufa mana asiri. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Ka gani ko? Sai ya ce mana wa man nu'ammirhu, haka ne? Duk wanda muka rayar da shi, ka gani, nutila umruhu. A ce yanzu wata sabon magana Allah ya ɗauko. Ku dan adam, Yanzu za a yi ma wa'azi da kanka. Duk wanda ya rayu, kamar yadda ake cewa in abu ya faru ko duk wanda bai mutu ba a game masa halitta ba. Yawwa, kaga wannan ai kalmar ma waje ce. Duk wanda bai mutu ba ba a game masa halitta ba. To wannan ai abin da take nufi kenan. Wa man nu'ammirhu, duk wanda na tsawaita rayuwarsa, nuna kisu ko nan kusu inji Warsh, sai mun tauye rayuwarsa. Duk wanda muka tsawaita rayuwarsa zai dago yana tafiya tana karuwa tana karuwa tana karuwa tana karuwa. An ce in ya kai 40 sai kuma ya sha gangara. Yanzu kuma ya dinga an dinga minimizing ɗinsa. Da ya taso ana maximizing nasa komai da tunaninsa da karatunsa da wane ne. In ya je ƙololuwa kuma sai ya sulmi, in ya sulmi kuma sai a shiga minimizing nasa. A juya a juya kamar yadda aka yi mana wal qamar qaddana manazila hatta ada kal uljunil qadim. Shi ma a fassara wannan aya kaga ya kwatanta mana rayuwar ɗan adam ma haka take, irin kamar ɗin nan ka faro ƙarami ka kai cika girma, da ya kai cika girma kuma sai ka silmiya gangara gangara har kuma aka zama babu. An lura? To shi ma haka ya ce nan nunakkisu fil khalqi a bi naqasin abin nan biniyatuhu ta hanyar tauye ginin jikinsa. In kaga tsoho kamar yanzu in mutum ya shiga application shi ma ana gani ko, kamar yanzu Malam Usman Rabi'u ɗin nan ya shiga wani, kaga shi da zaka ɗan matashi, da ya shiga wani application ɗinsa in ya rubuta su ya ce wannan da na sa hotonsa nan da shekara 90 ya zan zama, da ya buga ya tambaye da shi yadda zai zama nan da shekara 90. An lura? Haka nan saboda ma da ka a ƙaryata ka ganye ka tsohon ya ga ya ragwargwa kai yanzu haka zan zama, a ce imana. To idan akwai wani dattijo ko kakansa a gida, shi kuma ya kai wannan level ɗin yanzu, shi kuma idan ka je shi ma ka ɗauki hotonsa a application ɗin, in ka yi dawo da shi ba shi kuma ka ce yanzu wannan tsohon lokacin da yana ɗan shekara 15 ya yake, da ka kunna da dama da shi lokacin da yana saurayi salam, sai ga ah wallahi ka ga shi har ya kusa ma bi ni kai dattijo, ashe kai ma kana saurayi. To application ne ba yanzu mutum ne ya kage abin da tsoho ya gurguje, amma ka sa shi a da shi da dama da shi yaro, ko kuma yaro yana ɗanye abin wannan ya kai shekara 70 a duniya ya zai zama, sai ta yi kaga kanan lokaci guda kun bai ku. Kaga wannan ya fasara mana yawma tazhalu kullu murdatin amma urda wa tara nas zikara wa hum zikara ko yawman yaj'al wuldana shiba, afwa rana da take mai da ƙananan yara masu furfura. Yawman yaj'alul wuldana shiba, wuni ɗaya ne amma zai sa ƙaramin yaro ya yi ya zama tsoho, kamar an saka shi a wannan application ɗin. To wannan application ne na zaraf, kawai bala'i ne ya gani ga daga sai ya dawo tsoho. To kaga yanzu duk ba mu da wahala gane me Allah yake faɗa, tunda an zo zamanin da ana yin practical. To shikenan, wada'ufu quwwatihi, mu kuma wada'ufu quwwatihi, mu kuma har wala yau abin nan kwambayatin din karfinsa ya ragu. Ka gani ga afala yaqilun, shin wai su mutane ba sa gani ne? Yanzu misali a cikin mu ba wanda ya taba ganin irin haka, ko a tarihi kaji an ce kaga wani mutum an turo yana dogara sanda yana tafiya a ƙasa, ce kaga wannan da yana matashi ai kan ka samu dan ba a ka da shi dan kokowa ne, ce Allah ko shi sa daga yana dan bubuɗiya, amma yanzu ya zama tsoho da ke yake taka kwata ma da ke yake tsallaka, amma kuma ya kada maza, ko dan dambe ko mashaɗi ko sukuwar dawaki ko gasar gudu, amma yanzu gashi nan da kyar in ya ɗaga kafa ya ɗan taka ɗaya biyu uku huɗu sai ya tsaya. Wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalq, duk wanda muka tsawaita wa rayuwa to alƙawarin Allah ne kuma sai mun rage shi a halitta, ba haka zai dinga ta zama ba, ita ma saboda me ta zama aya. Ka gani ko? To wai kace afala yaqilun, shin mutane ba sa ganewa ne su lura da kyau? Ai man ya qadiru ala zalika, duk wanda yake da ikon yi haka, ya qadiru ala ihya'il mauta, ai zai iya damar da matacce. Duk wanda yake da ikon wata ya fito jariri, ya girma ya balaga, ya sha gangara, ya koma ɗan jariri, ya kuma dawowa, to ai me wannan ya gwada maka zai iya raya matacce. Ka gani ko? To daɗa sai ake ce mana ya qadiru ala ihya'il mauta wa tamasu wal masakh, kuma zai iya shafe ido, zai iya nuska. Ka san tamasu din aka ce ya za a yi a ce ido a shafe shi ya zama kamar fuska, fuskar mutum ta zama yanzu sundundun kamar madamin hula, yawwa kawai sai dai a ga fuskar kamar madamin hula, in ya zo gida ma a ƙiyar da ya shigo a ce ba shi ba ne. An lura? A ce akwai wani ban Allah ya yi yana ango ya tafi kudu neman kuɗi, sai matsalar gobara ta ratsa da shi, Ya ƙonu sosai. Ta yi masa abin da Bahaushe yake cewa wal mukhalafatu. Ya ƙadan da ne ya bubbushe. Amma gida ba su sani ba. Ga amarya ya bata a gida. To sai da haka Allah ta'ala ya taimake shi ya warke ya samu sauƙi. Ya mun ƙoƙari ya zama wani kala. Kawai ya haɗo kayansa ya to gida. Bayan ya warke. Tun daga ƙofar gida aka fara ta taɓurza. Aka ce yana tsaya, aka ce Allah baka haƙuri. Sai ba bara yake ba. Allah an ɗauka almajiri ne ya zo bara, aka ce Allah baka haƙuri. Ya ce a'a. Ai ba bara nake ba. Shi ɗan gidan ne. Kaiwa! Ka gani? Ga babbar rigima kuma a ciki. Tsaleliya amaryarsa budurwa. Ya haɗu da jaraba rayuwa ya dawo a soye. Ƙanƙam. ‘Yan gidan ma ba su yadda ba. Tunda tsawonsa ma ya ragu. Saboda ya gasu sosai, amma saboda aya ta Allah ya bashi. Aka da dare da girgita ka. To fa da ya leƙo gidan nan aka zo aka taru. Da ƙyar shine wane kaza wane kaza gobara aka yi da suka tafi neman kuɗi. Ba ga ɗaki na can ba, wancan amarya ta aka ce la wancan ashe angonki ne ya dawo. Magana ta sha bamban. Na angon dai an tashi daga ita. An lura? To wannan shine irin wannan kwatankwacin abu. Kaga wannan ai aya ce. To haka na'am, babban aya. Aya ce babba, ya dawo yanzu dole sai dai a haƙura da auren. Ka gani? Dole sai dai a haƙura da auren. Yanzu kuma ya rage shi kuma zuciyarsa da shi ya zai ɗauki Allah a wannan jarabawar da ya masa. Ka san babban bala'in ya zai ɗauki Allah a wannan jarabawar da Allah ya masa. To a nan shi kuma morewarsa take. Ka gani ko? To shine daɗa. Inda da ya zo ya bayani ya ce shine wane ya dawo. Aka ce wancan ai an wanke, ya ce a ai ba zai yiwu ba, na riga kuma ina ai in na ce zan zauna da ita ina cuce ta, misali in ya faɗa haka. To wannan kuma ya rage nata, in ta ce ita wallahi tallahi mutuka raba. To ita ma ta ci jaraba. Ga wurtacce amma fa tana fasa zaɓi fa ita ba. Duk gaba ɗaya ka jaraba. Amma yana zuwa mata a wannan abin da Bahaushe yake cewa ƙauna gai ko a gashe tsaf. Ta ce a ƙaunan nan ta tashi. An lura? To za a yi mata uzuri ita ma. Domin ba haka ba sai ta ƙara zafi ta ce da dama ya ƙone. Kaga an jawo ta yi gizon kai ko? Sai a ce wutar ce ta motsa. Ka gani ko? To kaga saboda ka ai wannan wautar sai ya zama an raba kuma da shi kenan. Shi Allah shi ya san me ya tanadar masa kuma. Domin ba za a yi maka hakan ba a banza. Ido ɗaya kawai in ka rasa Allah ya ce aljanna ce in kai haƙuri. Ido ɗaya muka taɓa ce duk wanda muka taɓa masa da ganinsa ɗaya ya yi haƙuri to ba ya da hisabi gobe kiyama. Ka gani? To saboda haka in musiba ta sauka sai mutum ya tuna daga ina take. Ka gani ko? Wa zai iya kare ka daga barinta? Ka gani? To shine shi a godiya Allah. Wa ma allamna aka ke? To shikenan. Sai ke cewa wa ma allamnahu shi'ra ay ar-rasul, wa ma allamnahu ay ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ash-shi'ra. Da suka ce manzon Allah sha'iri ne, sai manzon Allah ya ce a mu ba waƙa muka sanar da shi ba, ba mu sanar da shi waƙa ba. Ka gani ko? A yake cewa wa ma yanbagila, ba ma ta kamata da shi ba, ba ma mu tsara daga farko ya zama waƙa ya fara ba, daga ƙarshe a ji muna saukan da Qur'ani cewa zai hikima ce ta mawaƙa. Haka malaman tafsiri suka ma yanbagila, bai kamata ba da shi ma ya zama mawaƙi, tunda ai zubin Qur'ani sai gani. To inda na wancan annabi ya yi fice a cikin mawaƙa na Makka, aka fara wahayi zai ce yana da hikima waƙa ce, ba ga da hadda kafiya da komai ba, a ji fa ayi hadda amshi. In an yi a ce wai ni yau idin lil magazini a ce wannan amshi ne. Wa bi ayi ala rabbi kuma suka ziban ayi a ce wa bi ayi kaga hadda amshi ba a gani ko a ilahun ma Allah an yi a ce a ilahun ma Allah ce kana ji sai ce kawai hikima ce yayi. To sai zamo ba waƙa yake ba. To an taɓa ganin abin da mutumin da an san shi ba mawaƙi ba ne, kuma yanzu lokaci guda sai a waye gari a ce ai waƙa ce yake ce a saboda an ga zubin tsarin abin da Allah ya koyi da shi ya ce a sai ka ce to abin nan boka ne. Me yasa suka ce boka? In ka zo zai ma bayanin abin da ka zo da shi, ya ce da kaza da kaza kaza da kaza da kaza kana da fada kaza an yi kaza an yi kaza, ce ayya in ba boka ba wa yake iya gaya mutum abin da baya nan aka yi? Aka ce a'a wa ma huwa bi kahin, ba boka ba ne ba. Suka ce to majanuna, an lura majanuni, in ba ba waye zai zagi Allah, wai Allah gumakan nan Ai hauka ne zagin su, suna ganin ai wannan tabuwa ce, ka gani, da sauransu. To ma aka ce shi ba mahaukaci ba ne ba. A'a, to ya haka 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 dai suke ta suka ce sha'iri, aka ce a'a ba sha'iri ba ne. Duk ta inda suka bullo a ce wannan ba hauka ba ne ba, ai ka taba ganin hauka a kaza? To irin wayannan dai shine. To ma allamna shi'ira, ba mu sanar da shi waƙa ba, wa ma yan bagila, ban ma ta dace da shi ba. Ka gani ko? Ya abin nan kanu ya quluna innahu sha'iru, suna cewa ai annabi wannan waƙa ce radau, kana jin abu fefes gurin kyau ga tsari. Wa ma yanbaghi lahu an yaqula ash-sha'r, bai ma kamata ga annabi ba a ce waƙa ce yake yi. A ko nan ji yan uwan mu Fulani ko ya ce in ai ma huwa illa ai alquran ɗin nan ma huwa illa dhikrun, wa'azi ne. A gani ko? Wa ma allamna wa shi'ira mai shi'ira alquran. To ma yan bagi la qur'ani ma bai ma kama da waƙa ba, mai ma a kamancece ne yayi kama, amma ba waƙa bace ba. Sunan waƙa ma bai ta cancanta da shi ba, ba zama diwani ba. A in huwa illa dhikrun, shi wa'azi ne. Ka gani ko? Wa qur'anun mubin, ko aka yake? Yawwa, kuma abin karantawa ne, mubin, mai bayyana tafarki. Qur'anun shine abin karantawa, ko ala wazani fu'ulanun, kuma mubinin wanda yake haskawa mutum daidai da ba daidai ba da a yanzu kenan a rayuwarsa. Su ya haska masa na baya wanda suka yi daidai, ya haska masa waɗanda ba su yi daidai ba, sai ya zaba ya tiƙa. Liyun zira, an gani ko? Dan ya wa'aztar da man kana hayyan, dan gwagwarmaya shine rayayye. Man kana hayyan, wanda yake farke yake shirye ya ba Allah, shine hayyan. Wani littafi na wani ayatul lahi da nake da shi, na so na samo shi saboda wannan aya inda yake kawo mamancin matacce da rayayye, shine yake kawowa cewa dan gwagwarmaya shine raye. Ko in ban manta ba, sai da ya taɓa cewa shi a ba gwagwarmaya jiki ne. Yawwa, to kaga matacce kenan. To ku yan gwagwarmaya, wannan magana duk da ku Allah yake kunji wannan magana ta muta banda dan likimu ko wanda ya kwance sai ce shi ba ruwansa, in addini ya yi ai na Allah ne, in bai ba duk na Allah ne. An lura ba haka Allah yake so ba, yana son ka motsa ne saboda ka samu lada. In ka kwanta ka motsi. An lura? Yawwa, ko a kabari ma mutum ko ya motse ko ma ya narke ya zama ya watse, ko ya motse ko ya watse ya zama ƙasusuwa, ko kuma ya bushe ya kame kam kan bushashshiyar karfasa, ya bushe ta ƙariya. Amma ka duba shahidi ba, dubi Hujr bin Addi da aka tono shi, gashi nan a yanda yake, gashinsa bai gama duka zama fari ba, kuma shekarun dubunnai aka tashe shi a yanda ya yi shahada, jikinsa gashinsa sai ƙaruwa ya na hannaye haka sun kub. To rayuwa kenan. Amma wanda ba rayayye ba, to shi ke daman ba rayayye ba ne ba. In shi kabari daɗa haka zai zama, ko ya motse ko ya watse. A gani? To wannan an ce an ba mu wannan Qur'an li yunzira man kana hayyan, dan ya tanatar da ɗan gwagwarmaya ya san yana kan tabarki, wa yahiqqal qawlu alal kafirina, ya tabbatar kuma da faɗa da ake yi ta abin da ya shafi butulu, wanda suka yi Allah butulci, suka zo nuna suka nuna su ba su damu da wai kai kullum sai ka damu da mutane wai a zo abu Allah ya za kai. Yanzu dubu kuɗin nan Najeriya ya ba mu kaɗai ne musulmi ba, sai ka ce sai an bi dokar Allah. Eh din an faɗa ai Allah ne ya ce abu dokarsa ko? Ka gani ko? Saboda Allah ne ya ce ai abi shi, ai ba ruwan mu kuma mu rayuwarka ta kare kana ba zai yiwu ba, mu kuma rayuwar mu ta kare muna zai yiwu. Sai mu gani in an je sai lahira sai kaga sai a tantance. To wannan shine amfanin abin da ya shafi alqur'ani, abubuwan da muke karantawa. Kaji Allah ya ce saboda yan gwagwarmaya ne, liyunzira man kana hayyan. Ila wani ya ce ana wa mai raye wa'azi, wa yahiqal qawlu alal kafirin, ya tabbatar da magana kuma akan kafirai. Kafirai wanne? La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi, shine qaulu din da ake tadi. Ka gani ko? To duk wannan dai ta malam ba ta wuce amin. To wannan ita ce ƙarshen abin da Allah yake nufi. Rayayye a wajen Allah shine mutumin da yake so a raya tafarkin Allah. Matacce a wajen Allah, ko yanzu ma Hausa ana ce ai mutuwar zuciya, kamar abin da ake a Najeriya, suka kasa motsa, suka kasa komai, sai ai duk matattu ne, masu matattun zuciya ne. A gani? Kuma dama an ce mana idza salahal, menene ake cewa idan abin nan, inna fil jasadi, aka ce mana muzga ko a jikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, Salahal jasadu kulluhu. Idan tsoka ta inganta, to jiki gaba ɗayansa ya inganta. Ka gani ko? Wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu. In ta ɓaci, jiki gaba ɗaya ya ɓaci. Aka ce manzala kamar an tambaye ce ala wahiyal qalbu. Wannan ita ce zuciya. To ashe kaga zuciya ita ce mutum. In zuciya ta mutu, to kawai mutum ya mutu. Fil jasadi mudga, idza salahat salahal jasadu. Idza fasadat fasadat. To zakatan yan Najeriya ba duka ba, kamar yadda sai da ya ce da ya ɓangaren malamai ko ba na ce ba malamai ba, ce a akwai malamai suna nan, amma ba malaman ba yan kama na midiya ba, masu kama kama a midiya ba su ba, kamar yadda sai da yake faɗa. Akwai malamai tabbas, amma suna ɓoye, wasu ma ba su san su ba. To haka nan yake shi ma duk wanda ba ɗan gwagwarmaya ba a yannan abin da Allah ya gwada mana matacce sunansa. Kuma duk 'yan Najeriya matattu ne, shi yasa abin da yake faruwa ya yake faruwa. Kamar yadda ka san Buhari cikin gawawwaki yake yawo, kamar gawawwaki yake yana ta tsula bulala. A ce su wannan ba su yi magana ba, ba su yi ba, saboda me? Sun mutu, mutuwa ma'anawiya. Saboda mene? Ba sa gwagwarmaya. Amma ya ratso cikin mu ya gani, ya kaji da aka shiga gyalle su, ai ya san ya ja da maza ko? Yawwa, ya san akwai rayayyu ai. To shine ai dada. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To wannan.